Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce fata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce? Ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin rayuwa?
Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya. Ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Inda rai rabo ba za ya canja ba, mai abin faɗi ba za ya tauye harshe ba.
Sahu na mai dausayi fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, kamar yadda wannan kamfani mai albarka ya saba zama irin wannan a duk ƙarshen shekara. Ko ce ƙarshen shekara muka yi zama irin wannan domin tattauna batun kamfani da irin nasarorin da kamfani ya samu. To, lokaci ya zo, kuma ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Domin wannan shekarar, wannan kamfanin ya samu gagarumin nasara da bai taɓa samu ba a tarihin kafuwarsa. Alhamdulillahi, robobinmu sun karɓu, kamfanin nan ya samu riba mai yawa. Saboda haka ina taya gaba ɗayanmu murna. Duk wani ma'aikaci da yake cikin wannan kamfani, ina miƙa godiya ta gare shi gabaki ɗaya, musamman ma'aikacinmu Faruku. Saboda Faruku ya nemi ya zama, ko in ce ya ma zama zakaran gwajin dafi a wannan kamfani. Saboda jajircewarsa da ƙwazonsa da himmarsa na ganin kamfanin nan ya kai gaci da ake buƙata ya kai. To alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin kamfani ya samu riba mai tarin yawa. Saboda haka Faruku, wannan ƙwazon da ka nuna, wannan kamfani namu mai albarka ya yanke shawara zai yi wa Faruku ƙarin matsayi na musamman da kuma ƙarin albashi shi ma mai tsoka saboda wannan himmata ka da ka ba. Ina taya kan murna. Sannan magana ta gaba da muka ƙara zama muka duba shine muna buƙatar sababbin ma'aikata a wannan kamfani namu. Ma'aikatan kuma waɗanda suka san aikinsu. Domin alhamdulillahi karɓuwar da robobinmu suka yi a gurin jama'a ya sa abin da muke producing na robobi a wannan kamfani, demand ɗin yana da yawa. Amma ba ma satisfied ɗin customers ɗinmu da robobinmu. Saboda sun zamanto sun yi ƙaranci a kasuwanni. Demand ɗin sun ya zama high. To ya zama dole akwai buƙatar za mu ɗauki sababbin ma'aikata nan gaba. Wannan shine a magana ta nake so ita ma na sanar da ku, ku san da ita. Baya ga haka, wannan kamfanin namu mai albarka bai tsaya haka ba. Akwai yiwuwar maganar ƙara muku albashi duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan nan. Duk da dai maganar na ɗan gaya muku ne amma bata gama kankama ba, amma insha Allahu saboda yadda muke ganin yadda abin namu yake tafiya, to mu muke so mu kyautata wa ma'aikatanmu, mu ƙara musu albashi yadda muke jin daɗi su ma ya zamanto suna jin daɗi. Wannan zai ƙara encouraging ɗin ma'aikata ga baki ɗaya, ya zamanto sun mai da hankali akan ayyukansu. A ƙarshe, a madadin wannan kamfani namu mai albarka, ina son ku a matsayinku na jakadu na ma'aikatan gidan nan, ku isar da saƙon gaisuwa da kuma godiya ta musamman ga duk wani ma'aikaci da yake cikin gidan nan, tun daga kan babba har izuwa ƙarami. Muna miƙa godiya ta musamman gare shi, muna gaishe shi, muna masa kuma fatan alkhairi, muna masa fatan za a shiga sabuwar shekara lafiya. A taƙaice wannan shine jawabin da nake da shi a gare ku baki ɗaya. Idan akwai wani da yake da wata magana, a ƙofa a buɗe take, sai ya yi maganarsa.
Menene dalilin da ya sa Faruk ya fi kowa zama gwarzo a cikin wannan kamfani?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da yi, domin wataƙila akwai wani ma da yake da ita a zuciya amma bai samu ya amayar da ita ba. To zan wannan amsa ba ga Jabir ba kaɗai, Da ku da kuma duk wani da za ku ji wataƙila yake da irin wannan tambaya a wannan ma'aikata tamu, idan ya tambaya ku ba shi wannan amsar da zan ba ku. Akwai dalilai masu yawa wanda idan muka ce za mu lissafo su, to gaskiya za a ɗauki lokaci, domin lokacin namu ƙwararre ne. Amma zan ɗan lissafo muku kaɗan daga cikin dalilan da ya saka Faruk ya zama zakaran gwajin dafi a wannan ma'aikata kuma ya cancanci waɗannan abubuwa da na lissafa a baya. Na farko, Faruk yana daga cikin mutumin da ya kawo mana baƙi daga ƙasar waje, musamman ƙasar China, suka zo suka zuba hannun jari mai tsoka a wannan kamfani, wanda ya jawo kamfanin nan namu yake producing ɗin wasu abubuwa masu yawa wanda a da ba ma yi, kuma ya janyo riban mu ta ɗaga maimakon ƙasa. Wannan na daga cikin dalili na farko ke. Sannan kuma Faruk shi ne mutum da ya saka wannan kamfani akan wata hanya wanda a da ba ma yi. Wanda duk ya kwana ya tashi ya san cewa kamfanin nan da baya amfani da wani abu da ake kira business online. Faruku shi ya introducing ɗin wannan kamfani akan wani business through internet, wanda alhamdulillahi kamfanin nan ya ci gaba ya kuma samu wasu ƙarin hanyoyi masu muhimmanci ta dalilin wannan business ɗin da muke yi ta intanet. Domin yanzu mutum ko yana ƙasar nan ko baya ƙasar nan, ko yana garin nan ko baya garin nan, mukan yi business da shi through internet, wanda kuma Faruku shine introducing ɗinmu akan wannan aƙida. Kuma alhamdulillahi kamfanin nan ya ji daɗin wannan abu. Ina fata kowa ya gamsu da bayanin da na yi. Idan ba wani mai wata magana, kowa zai iya koma ofis ɗinsa ya koma bakin aikinsa. Faruku, kafin ka tafi, ina so ka je main head office ka kai. Wannan ya ƙunshi abubuwa ne masu muhimmanci, akwai takardu da kuma sunaye ne, jerin sunayen manyan mutane da suka zuba hannun jari a cikin wannan kamfani.
Hello, ranka ya daɗe. Insha Allah zan yi ƙoƙari in kai kafin Maghrib in Allah ya yarda. Eh, insha Allah. Ba damuwa ranka ya daɗe.
Inda rai rabo ba za ya canja ba, mai abin faɗi ba za ya tauye harshe ba.
Yaron nan muka gan shi a nan, mu bar shi kawai mu tafiya mu.
Ba wannan magana. Kawai mu je mu kai musu shi, mu mu ƙara gaba. Za ka riƙe yaro ne?
In ka shi ni ba zan riƙe yaro.
Ta ina za ka yi shi?
In ka bashi a nan gan zai fi sauƙi, sai a samu na wani ya zo tafi da shi kawai.
A tausayin rai.
Wani tausayin rai. Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Na zo zan wuce ne sai na ga halamun kamar dai ba ɗanku ba ne, akwai wani ɗan kwai wani abu dai haka.
Eh, mun biyo ta nan sai muka ga wannan yaron a nan gurin. Amma da alamun kuma bata yi. Da mun tambaye shi sunansa ba ya kasa gaya mana, ballantana mu kai shi gidan da yake. Gashi kuma baya magana. Sannu.
Ya sunanka?
Baya magana. To, tun ɗazu faman da muke tafi da shi ya magana, ballantana a san ma inda ke gidansu ma yake.
Ai lalacewar zamanin nan ta kai. Ɗan ƙaramin yaron nan.
To ya.
Iyaye suna da sakaci.
Yanzu ina ganin ko a kai shi wurin hukuma.
Ɗana ne wallahi.
Ɗanki.
Ɗana ne wallahi.
Ɗanki.
Ina ku same shi?
Ɗanki. Amma kika bashi irin wannan yanayin?
Allah, wallahi ban san sanda ya fito ba ne. Allah sarki boyi, ya haƙuri.
Ni fa ban yarda ɗanta ba ne.
Ɗana ne wallahi.
To shikenan.
Ya haƙuri, ya haƙuri ne na kuka.
Idan kuka duba ai za ku ga ɗan kwai halamun kamanceceniya haka.
To shikenan. Allah ya kiyaye gaba.
Allah ya kyauta.
So mu sai.
Mu sa shi kawai.
Na Allah ba Allah ba za ka ce da ni komai ba kai.
Kiyaye.
Me kike so in miki?
Na Allah ka taimaka ka rage min hanya mana.
Okay, ba damuwa. Bismillah.
Inda rai rabo ba za ya canja ba, mai abin faɗi ba za ya tauye harshe ba.
Ba damuwa, na gode sosai.
A'a, ai bai kamata ka yi min haka ba. Yadda ka kyautata min na ji daɗi, ni ma ya kamata ka mu shiga ko da ruwa in baka ka sha mana.
Wato ina da uzurin da nake so in yi shi, kuma ina so in yi ne kafin sallar magariba.
Dan Allah ka zo mu shiga, ruwa kaɗai zaka sha sai ka fito, ka yi haƙuri.
To ba damuwa.
Haba ko kai fa.
Inda rai rabo ba za ya canja ba, mai abin faɗi ba za ya tauye harshe ba.
Oh. Alaikum salam. Bismillah, ka zauna.
Okay.
Bari in je in kwantar da yaron mai bacci, ina zuwa.
Ba damuwa.
Me za ka sha?
Ɗan lemu.
Lemu?
Masha Allah. Na gode. Ni zan tafi.
Ha, ba tun yanzu za ka tafi.
Akwai wani aika da aka yi. Sannan kuma na ga daga ganin gidan na san ke matar aure ce.
Ba ni da aure. Za ka iya zama. Ko kwana za ka iya ba komai.
Ga wannan. Ɗan bayar.
Ai haka?
Eh, a siya mishi wani abu, sai kuma ki dinga kulawa da Allah.
To shi kenan.
Ɗa na kowa ne. Ki dinga kula. Allah ya tsare.
Amin.
Rayuwa wani zubin mai abin tausayi, ƙaddara ce sanadi abin tsautsayi. Mafaka nemo naka kai sosai, a hankali arziki sai ya yora sai. Abin faɗa mai gudu nai yana ginsai, wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfan sai, wani kuma. Na yi nisa ban ƙaura a ayarin sau ba, na yi sauri ba za ku a ce da ni rago ba, murmushi ko ba za ya rabe da dariya ba, ni farin jini ban zama mai bakin jini ba.
Na yi nisa ban ƙaura a ayarin sahu ba, sauri sauri ba za ya rage na hanzari ba, murmushi ko ba za ya rabe da dariya ba, mai farin jini ban zama mai bakin jini ba.
Komai na da ke nake, inuwar ki na fake, ko zazzaɓi nake, sauƙin ga ke yake, wai ina kike, sai faman haki nake, magiya nake, in ki fito juwa nake.
Gani na dake sai kallon ka nake, murmushi nake don burge na kake, wata rawa kake ban sha'awa take, kwaikwayo nake in nai sai na ɗan dake.
Rangaji na ba zan yi na birge wata ya ba, ban da ke ba zan ma yabi wata can daban ba.
Kwalliya ta ba zan yi wanda wanda kai ba, tunda baka sanya ni cikin bakin hali ba. Sararin kure gudu, mai kore 'yan kudu, ka gaji zuhudu, ka ziyarci huɗu, mai ƙaunar Muhammadu, da begensa Ahmadu.
Rabbi salli salatan li khairil anami, sayyidil umma wanda ya zama to imami. Ahlan wa sahlan alaika ya harimi, wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba. Daga kanki na gama, ban kuma rangama, yanzu ko da an jima na yi miki munazzama, tsari da lalama, zance da hikima, ki mini kwaɗan rama in sha da yar zuma.
Gashi na yi ma, yanzu yanzu na gama, saura da me kuma, yanzu yanzu in yawa. Dama na jima, ina so mu san zama, kafin na hattama sai na yi maka hidima.
Mace ta Garba za na ki amsa sallama ba, ƙara so ba zan kasa yi miki hidima ba.
Zuciya ba zan buɗe waninka ya shigo ba, ko kaɗan ba zan so na ga kayi ya fushi ba. Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirriƙe, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai cikan yabo don ka san da kai nake.
Sai ko ni kike, dan na ce da wa kike, na san da ni kike, amanar ki na riƙe, murmushi kike, ko dariya kike, ko fushi kike, ni burge ni kike.
In kana fishi ba zan samu nutsuwa ba, walwalar ka ba kai ka kayin ta kai kaɗai ba.
Sannu sannu ba ta hana duka ta kai ba, sanda sanda ba ta sakin ya da ni a can ba. Ya taka sahu na mai dausayi, fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Ranka ya daɗe, barka da yammaci. Wallahi ɗan sha'afa na yi. Wallahi kaga sai yanzu ne zan tafi yin uzurin naka saboda akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da ya riƙe ni. Okay, sir, to ba damuwa. Okay, na gode sir.
Mafaka nemo naka kai sosai, a hankali arziki sai ya yora sai. Abin faɗa mai gudu nai yana ginsai, wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfansai, wani kuma ya taka sahu na mai dausayi, fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Barka dai.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Lafiya lau.
Da Allah, nan ne gidan wata mata da ɗan take da wani ɗan yaro haka ƙarami haka, ba ta da tsayi dai, fara mai ɗan jiki?
To dai ka tabbatar da haka ne, me za ka shiga ka gani wannan? Ai zai fi sauƙi ko?
Wato ɗazu ne na shiga gidan, ka san saboda na kaman kai maƙocinta ne, shi sa na ga ya kamata in ɗan tambaye ka haka.
Amma bawan Allah, banda abin ka, inda ka shiga ɗazu ai in ka dawo za ka gane gida. Sai ka shiga ba wani abu ni da kake gani na ba abin da ya daman da harkar wani kaji. Abin da yake gabana kawai shi nake.
Wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfansai, wani kuma ya taka sahu na mai dausayi, fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Ba damuwa, na gode.
Hello? Eh. Eh, ya zo ya shiga. No, ya shiga ya fita. Yes, eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe.
Ya faru? Na gajiya.
Na kwana.
Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Bismillah, zauna. Faruk.
Na?
Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, ranka ya daɗe.
Na ga tun da ka shigo kamar baka da lafiya ko kuma akwai wani abu da yake damunka.
Babu komai.
Abin da ya sa dama na kirawo ka, ina so ka tattara min duk bayanan kuɗin shigar da muke tsammani watan gobe. Idan ka gama, sai ka turo min shi ta email ɗina kawai.
Insha Allah sir.
Da Allah kar ka manta.
To ga flash ɗin da.
Ok, yawa, duk ka saka abubuwan a ciki ba?
Na saka.
Shi kenan, za ka yi tafiya.
An gode.
Yawa. Faruk. Ka tabbata ba abin da yake damunka?
Babu abin da yake damuna, ranka daɗe.
Shi kenan, jika.
Sannan mu.
Barka da zuwa.
Sunana ASP Balarabe. Na iya sanin sunanka?
Sunana Salisu Figo.
Alan Salisu Figo. Ina so ka bani haɗin kai. Akwai wasu tambayoyi da na zo domin in maka.
Ba damuwa.
Wannan gidan, gidan Falmata.
Eh.
Kana da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe?
Gaskiya ba ni da masaniyar wanda ya shiga gidan nan na ƙarshe.
Wanda ya shiga fa?
No, gaskiya shi ma ban sani ba.
Malam Salisu Figo.
Na'am.
Zan so ka yi tunani mai kyau kuma ka bani haɗin kai domin kai nake da shi wanda zai iya taimaka min wurin fara bincike na. Me za ka iya tunawa dangane da wanda ya shiga gidan nan ko kuma wani abu da ya faru a cikin gidan nan? Me za ka iya tunawa domin ka taimaka min wurin bincike na domin gano wanda ya kashe matar gidan?
Kana nufin ta mutu?
An kashe ta jiya da daddare. Zan so ka saki hankalinka ka kuma yi tunani mai kyau. Me ka sani ya faru jiya a gidan nan?
Zubin mai abin tausayi, Ƙaddara ce sanadi abin tsautsayi. Mafaka nemo naka kai sosai a hankali arziki sai ya yora sai. Abin faɗa mai gudu nai yana ginsai wani zuciya ta sace kaɗai ta kamfan sai wani kuma ya taka sahu na mai dausayi fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Na tuna. Saboda a daren jiya marigayiya ta samu bakoncin wani mutum mai siffar mutanen kirki. Dan in ba manta na yi ba, wajen misalin ƙarfe 9 da dare wani ya zo ya shiga ya kuma fita cikin sauri.
Me za ka iya tuna bayan haka?
Daga wannan gaskiya abu ɗaya kawai zan iya ƙara tuna.
Menene abu ɗaya?
Lambar motarsa.
Assalamu alaikum. Sunana Ɗantani Balarabe daga hukumar bincike ta fararen kaya. Na zo gurinka domin in bincike ka akan mutuwar wata baiwar Allah da aka kashe ta jiya da daddare a falon gidanta.
To amma me zai haɗa ka da mutuwar wata bincike haka da kamfanin na sarrafa robobi?
Saboda mutum na ƙarshe da ya fita daga cikin gidan kafin a kashe marigayiyar yana da alaƙa da wannan kamfanin na sarrafa robobi. Kuma ina ƙarfafa zaton kai ne.
Amma ina ganin ai baka da wata ƙwaƙƙwaran dalili da za ka ce ni kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Na farko, kai ne mutumin da aka gani kafin a kashe ta, tare da ita a mota da ɗanta, ka zo kai fakin a ƙofar gidanta da yamma. Ko ka shiga cikin gidan tare da ita, ka fito ka shiga mota ka tafi. Bayan ƙarfe 9 da 'yan mintuna, ka sake dawowa. Ka zo kana tambayar gidan da ka shiga. Wani shi ne ya tabbatar da cewar a ranar ka fara zuwa gidan. Lokacin da ka shiga gidan, ka ɗan ɗau lokaci kaɗan sannan ka fito kana sanda duk a rikice. Ka faɗa mota ka tafi. An yi haka? Sai dalili na biyu, yanayin fuskarka. A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Ka san fuskar waye? A fuskar mai laifi kaɗai nake ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi kenan, ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Okay, sir. Okay, sir.
Kai, muje, muje.
Wani kuma ya taka sahu na mai dausayi fita ashe daga tarko ba za ya gagara ba.
Malam Faruku ko?
Haka ne.
Ina so ka ɗauki tunaninka ka mai da shi ranar Alhamis 15 ga watan Januwari na wannan shekarar. Za ka iya tuna duk abin da ya faru a wannan ranar?
Shakka babu, zan iya tuna abin da ya faru.
Za ka iya larabta min abin da kai a wannan ranar daga fitowar rana zuwa faɗuwarta?
Ƙwarai zan iya, ranka ya daɗe.
Ba ni labari.
Rayuwa wani zubin mai abin tausayi, kaddara ce sanadi abin.
Menene dalilin da ya sa Faruk ya fi kowa zama gwarzo a cikin wannan kamfani?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da yi, domin wataƙila akwai wani ma da yake da ita a zuciya amma bai samu ya amayar da ita ba. To zan wannan amsa ba ga Jabir ba kaɗai, da ku da kuma duk wani da za ku ji wataƙila yake da irin wannan tambaya a wannan ma'aikata tamu, idan ya tambaya ku ba shi wannan amsar da zan ba ku.
Kana nufin shine abin da ya faru?
Wannan shine gaskiyar abin da na gani.
Gashi za ka iya aikata laifi, amma da ganinka baka iya ƙarya ba. Idan har na fahimci labarin da ka bani, kuma na yi amfani da hikimata ta jami'in tsaro, ba kai kaɗai ya kamata mu kama ba,
A ranka ya daɗe, ba kuma ya kamata a kama.
abokin aikinka. A yadda ka bani labari, tabbas ba masoyinka ba ne, maƙiyinka ne.
Kana nufin Jabir?
Lafiya? Lafiya kenan. Ku kuma me ya haɗi na da ku?
Idan mun je can za ka fahimta.
Mu je ina, can ina? Da sannu in mun je can ko me za ka fahimta. Kai, kama shi. Je.
Malam Jabir, ina son ka bani haɗin kai, ka amsa min tambayoyin da nake so na yi maka. Za ka iya?
Me zai hana?
Ranar 15 ga wata, ina kake?
Na halarci wani mitin na kamfaninmu. Da yamma ta yi na tafi yawon shaƙatawa. Da dare na wuce gida kamar yadda na saba, na je na kwanta.
A ina kake yawon shakatawar?
Ba ni da wani specific waje da nake zuwa. Ko ina ta kama, na kan je.
Ranar, a ina ka shakata?
Dream Park.
Kai kaɗai ne ko tare da wani?
Ni da wata budurwata ce.
Wace ce wannan budurwar taka, Malam Jabir?
Ikilima. Mafi yawan lokaci da ita muke fita.
Ikilima. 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 A ina zan ganta?
Mm?
Me ka ce?
Cewa na yi a ina zan ga Ikilima.
Kawo take. A can take sana'a sai da biredinta.
Yawa sannin ki. Sunana Balaraba Ɗantani. Na zo miki tambaya ne akan saurayinki.
Saurayi na kuma? Ai ni ba ni da saurayi.
Jabir.
Jabir. Wai Jabir?
Wanda kuke tafiya yawon shaƙatawa tare kullum da yamma.
Jabir ɗaya na sani, kwastoma na da yake siyan biredi kullum da yamma.
To na gode.